Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yan uwa masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam, barkanmu da wannan lokaci. Barka da sake kasancewa cikin cigaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma tare da shehinmu Shehu Dr. Bashir Ibn Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Wannan karatu shine zama na 26. Fatan za a yi kallo lafiya.
الرحمن الرحيم. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يكن من المشركين. إن إبراهيم كان أمة. Sani Annabi Ibrahim alaihi salatu alaihi salam, wato kana ummatan, ya kasance shugaba. Kamar yadda muka karanta a jiya, Abdullahi dan Mas'ud an tambaye shi fassarar ummatan, ya ce ai alqanit almuti, mai biyayya wa Allah, kuma allazi yu'allimu an-nas alkhair, wanda yake koya mutane alkhairi. Hatta kai mai tambayansa wata rana wani ya ce masa me ma'anar ummatan, sai ya ce inna ma'azam da jabalin, ya ce inna ma'azam da jabalin kana ummatan qanita lillahi hanifa. Sai ya ce wataƙila dai Abu Abdurrahman bai ji me nace ba, ya ina magana inna Ibrahima, yana magana inna ma'azam da jabal, wataƙila bai ji ba ne. Ya ce a tafsiri yake maka, yana fassara mu. Ya ce a ina fassara maka ma'anar ummatan, yadda Mu'azu dan Jabal yake malami yana koyar da karatu. Ummatan da ma'anan imaman a nan shugaba, ummatan da ma'anan al'umma, shi kaɗansa al'umma ne. Mun fassara shi a cikin da hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya faɗi Zaid dan Amr dan Nufayl ya ce yusharu ummatan wahdahu. Sannan kuma kasancewa tunda Annabi Ibrahim ya bayyana ba a ƙara yin wani annabi a duniya ba har zuwa shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam, sai dai face ya zama ɗansa ko jikansa. Daga kansa aka rufe annabta waje da gidansa, ba ƙara yin annabi da ba ɗan gidan ba har yau. Kai ba ƙara ɗaukaka ta duniya ko ta lahira ma ba ɗan gidan tun daga lokacin. Kuma har magana da muke yau ba ƙara wani ya ɗaukaka a duniya ya kai ƙololi ko arne ne sai ka samu jika Annabi Ibrahim har yanzu da muke magana. Ko da kafiri ne na kan musulunci ya ɗaukaka aka ce ba kamansa a dukiya a duniya. Yau duk dukiyar duniya tana hannunsu ne, gaba ɗaya tattalin arzikin duniya na hannunsu ne. Yau su suke ɗaurawa su sauke, to sai ka samu jikokin Ibrahim. Bai wuce a ce Yahudawa ba ko? Da su kuma jikokin Yaƙub ne, shine Isra'il. Su da Banu Isra'il, Yaƙub kuma ɗan Ishaku ne, Ishaku ɗan Ibrahim. Idan Turawan yamma ne masu ƙere-ƙere, mutanen Rome, in an ce Rome a lokacin ana nufin da Ingila da Faransa da Germany da kuma duk ya ƙarƙashin Rome suke. So su kuma waɗannan Turawan jikokin Rome ne. Rome ɗin sunan mutum, babansa Isu, Isu kuma ɗan Ishaq, Ishaq ɗan Ibrahim. To sai zama wa min zurati ma musinun wa zalimun li nafsihi mubin. Ko mai kyautatawan ko azzalimin, to dan gidan, saboda girma ya kure. Inna Ibrahim kana ummatan qanitan, da yawan koma qanitan na hanifan, mai bin addini daidai, walam yakun minal mushrikin, bai zama cikin mushrikai ba. Anan kamar yadda muka faɗa a karatun jiya, dalilin da yasa shi kaɗai ne annabi a Alƙur'ani wanda ake yawan ambato a kore mashirka, shi da kansa na cewa inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara as-samawati wal arda hanifan wa ma ana min al-mushrikin. Allah da kansa ya ce ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wa ma kana min al-mushrikin. Ga nan wurin inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi wa lam yakun min al-mushrikin. Ba annabi ko dai Alqur'ani da ake korewa shirka sai Annabi Ibrahim. Me hikimar? Dalilai da dama. Na farko, arnan Makka Da suke bauta wa gumaka suna ce addinin su suke. Yahudu da suke bauta wa Uzairu suna ce masa Uzairu min lahi, ko suke itikadin Uzairu dan Allah ne, suna ce addinin su suke. Nasara da suke bauta Annabi Isa suna ce addinin su suke. To shine Allah yake faɗa ce ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan walakin kana musliman wa ma kana min mushrikin. To na biyu kuma har yanzu kada wani karatu ya baka wahabi a suratul an'am cewa falamma janna alayhi laylu ra'a kawkaban qala hadha rabbi falamma afala qala rabbul afilin falamma ra'a al-qamara bazigan qala hadha rabbi falamma afala qala lam yahdini bi lakuna min al-qawmi ad-dallin falamma ra'a ash-shamsa bazigatan qala hadha rabbi hadha akbar falamma afala qala ya qaumi inni bari'un mimma tushrikuna inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal arda wa ma ana minal mushrikin. Kada wannan ya baka wahami ka ɗauka wai ya taɓa yin shirka, bai taɓa yi ba. A lokacin da ya ce ra'a kaukaban, abinda suke kallo daban, abinda Ibrahim ke kallo daban. Suna kallon kaukab, Ibrahim na kallon rabbul kaukabi. Suna kallon kamaran, Ibrahim na kallon rabbul kamari. Suna kallon shamsu, shi yana kallon rabbul shamsi. Amma dan ya tafi da su inda waɗannan halittu duka fana'i za su yi su ƙare babu su, ra'a kaukaban, ya ga tauraro da masu bautawa taurari, ya ce to bari in bi ku muje, wannan ubangijin ku ne, to muje a matsayin Ubangiji. Da ya faɗi sai ce to kun gani, yaushe abin da bai iya jure lokaci, bai iya jure lokaci, za a zo wani lokaci da bashi a ce shi ne Ubangiji, ba zai yiwu ba. Sai ga wata, kaga wata kuma ai ya fi tauraro girma ko? Ra'al qamara bazigan qala haza rabbi. To tare da masu bautawa wata ya ce to haza rabbi, wanda na Ubangiji ya muje. Falamma afala, da wata ya faɗi shi ma qala la illam yajri rabbi la guna, inda Allah bai shaida ni to lalle ni ma kenan zan bata. Falamma Rasha bazigatan, da ya ga rana ta fito ta yi girma ta fi wata barantana tauraro, sai ce haza rabbi haza akbar. Falamma afalat, to sai nuna musu kage tunda kuka ga ranar ma ta faɗi, ya nuna waɗannan suna da waɗanda suka yi su ba su ne alloli ba. To wannan kenan sai zama wato walam yakun minal mushrikin shakiran li an'ami.
شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم.
Shakiran li an'ami ijtabahu wa hadahu ila siratal mustaqim. Ibrahim nan shakiran yana mai godiya wa Allah li an umi ga ni'imomin Allah. An wato a jam'u taksirin ne na ni'ima, wato ni'imomi da yawa. Shakiran li an umi, yawan godiyar ni'imomin Allah ne alaihi salam. Ijtabahu, Allah ya zaɓe shi, wa hadahu, ya shirya da shi ila siratal mustaqim, ga hanya madaidaiciya. A lokacin da aka zaɓe shi a ƙasar Babila, duk arna ne, gumaka suke bautawa, ba wanda ya san Allah a daular ƙasar Babila, inda yake Iraq a yanzu kenan. Allah ya zaɓe shi, ya ba shi saƙo, ya ba shi annabta, ya ba shi shiriya. Ya yi ta wa'azi, ya yi ta wa'azi, ba su karɓa ba. Ya yi ta wa'azi, ba wanda ya musulunta daga matarsa sai ɗan ɗan uwansa Lutu, su kaɗai suka musulunta. To ƙarshe ma da ya ƙure su a matsayin gumaka ba abin bautawa ba ne, da ya ƙure su daga nan ne ma yawanci malaman tauhidi da ke ganin ana iya amfani da falsafa wajen tabbatar kaɗaituwan Allah, daga nan suke samun hujjoji. Za su ce maka ai Annabi Ibrahim duk jayayyar da ya da arnan Babila bai ja musu aya ba. Philosophical wato engagement ne, philosophical propositions da su ya yi amfani ya gwada su gunki ba Allah ba. Kuma duk irin tambayan da philosophers suke yi shi ya yi.
Ma hazihi tamasil. Da yaga suna bauta gumaka, tambayan su, ma hazihi tamasil allati antum laha akifun. Wayannan gumakan kan, wayannan wasu gumaka ne da na ga kun duƙufa wajen bauta musu. Ai kaga nan ba yana nufin su gaya masa wai substance inda aka kera gumakan da shi ba. Su ce misali na katako ne gunkin ko na dutse, a'a, me hikima da me gunkin ya cancanta a bauta bar shi kenan. Ma hazi tabasi. Su ma sun fahimci haka tare da arna ne, shi yasa ba su ce masa gumakan ai na katako ne ko na dutse ko a'a, suka ce wajadna aba ana laha abidin. Menene justification na bauta musu? Ne dalili ta ina suka cancanta? Suka ce a'a, ba wani abu ne, mun samu iyaye da kakanni haka suke. To me zai gaya musu a gaba? Ce laqad kuntum antum wa aba'ukum fi dalalin mubin. Da ku da iyayenku da kakanninku kun tabbata kuna cikin bata bayyananniya. Sai suka ce a'a a'a, ajita na bil haqqi am anta min al, wai dakata, wannan maganar kan wasa kake ko gaske kake ta? Ya zan muku maganar Allah kuna magana wai da wasa ko da gaske? Bal rabbukum rabbus samawati wal ardi allazi fatarahunna. To in kai underlining fatarahunna a nan wurin, a nan zaka gane yayi disqualifying gumakan daga bautawa. Wa ana ala zalikum min ash-shahidin. Ubangijin ku shine ubangijin sammai bakwai da ƙasai bakwai. Da na ce muku ubangijin sammai da ƙasai bakwai, ba wai gadon su yayi an mutu an bar masa ba ne, ba sayowa yayi ba, ba kyautar sammai da ƙasai aka bashi ba, ba oda yayi da ƙasar waje ba, a'a, allazi fatarahunna ay ihtarahunna, wanda ya kirkire su. Idea na yin sammai da ƙasan ma ba ideyar kwata-kwata, ba mai ita a wani waje. Shi ya kirkiri idea ɗin kuma ya kawo ta kirkiri a reality, kowa ya gani ga samman ga ƙasa. To da wannan ake zama Allah, ba wai a'a kawai wani ne gunki in ya ma kyau ka ce ka mai da shi Allah ba. Allah taka ba title ba ne. Wannan yake so ya koya musu su gane Allah Allah ne, ba taruwa aka yi naɗi ba, ƙerawa yayi, wanda ya ƙera kuma shi yake so ga yadda su yi mar. To sai an samu wani kuma ya ruguza mu ya ƙera sababbi, kuma ya zama in mun zo mutuwa ya kawo waɗansu, to sai ya zama Allah iya nasa babu kuma. Saboda in ka ce ka yi duniya, in ka kai wata sabuwar duniya ka cika su da irin wannan robotics ɗin da ake a yanzu, to sai a tambaye ka substance ɗin da ake robotics na ina ka samu? Ma'ana madda ɗin, idan da katako kai, idan da roba, idan da ƙarfe, a ina ka samu? Wani sinadari ne ka ciro daga nan ƙasa? A'a, ka ƙirƙiro shi daga babu. Kuma idan ka zo yin robobin, kar ka koyi halittar Allah, ka yi sabon naka. In kai mutum yar gabi, baka zama allazi faɗara hunna ba. A kiyaye, faɗara hunna ba halaka hunna ba ne. Faɗara ƙirƙiran concept ɗin tun farko tun bashi. Kai ka taɓa ganin wanda ya ƙirƙiri wani concept sabo da da ba shi? Ka taɓa gani? Ko mutumin zai ya kwafi wani mutum ne ya ce yayi na roba, to me yasa tun farkon bai zo da ajiyan wani mutum daban mai kafafuwa ta gefe ko wani waje, ko ma bai buƙatar kafa da hannu? Ba zai yi ba. To allazi fatara wannan wa ana ala zalikum shahidi. To da ya kure su ba hujja, sai fatallahi da aqidan asnamukum ba da antu wa birina. Sai suka ce to shikenan, lokacin ranar ibadar su ya zo, za su bi ibada, ya zo su bi su tafi tare. Faqala inni saqim wa tawallaw anhu mudbirin. Sai ce musu ban da lafiya, ba zan samu zuwa ba. Lafiyar salau yana nufin wato kullukum maridun illa man shafaitu, kowa ma bai da lafiya sai wanda Allah ya ba lafiya. To bayan sun tafi, ya yi rantsuwa ce wallahi sai na ruguza gumakan nan naku. Ya ɗau gatari ya farfasa su duka, sai ya bar babban guda ɗaya, sai ya rataya masa gatarin. Nan ma wani Philosophical message ne. Da suka dawo sai suka samu an rubuta gumakan sauran babba guda ɗaya. Sai suka ce man fa'ala hadha bi alihatina innahu la min adh-dhalimin. Waye wa gumakan mu haka? Wallahi ko waye ne ma wannan azzalimi ne. Kamar Allah ya ba su ansa gaskiya, in dai Allah aka yi wa haka, wanda ya Allah aka kam azzalimi, wal kafiruna hum zalimuna. Haka ne, inda dai Allah gaskiya ta haka kam lalle an yi zalunci, wal kafiruna hum zalimun. Sai wanda suka wani suka ce eh samina fatan yaskuru yuqalu Ibrahim, mun ji wani matashi yana sukan gumaka sunansa Ibrahim. Sai suka ce ina shaida da gaske kai wannan? Sai ya ce a'a, babban gunkin ne saboda kishi, wai shi ba zai tsaya yana sharing masu bauta da ƙananan gumaka ba, shi ne kusa ta ya rusa su, ce sai dai a kaɗaita shi kaɗai ne Ubangiji a bauta ba. Da Allah ko wani sako zuwa tauhidi da yake wani wai sai ya ce babban gunkin ne, bal fa'ala kabiruhum hada. Ka san al-kabiru min asma'i ta'ala ko alimul ghaibi wa shahadatin kabirul muta'al. Sai ya ce babban su ne ya kasa jurewa, shi ba zai jure a bauta masa a bauta yan kucakan gumaka ba. Sai ya sa gatar ya ruguza su cewa in ma bautar ne sai dai a bar shi kenan. Fasalu in kanu yantiqun. Kaga ba ta inda zai tsamo su daga kogin shirka in ba da irin wannan hikimar ba. Ku tambaye su, fasalu in kanu yantiquna. Faraja ila anfusihim, sai suka koma suna gidan su yesu. To ai da kuke ta inna wala min az-zalimin, ai innakum antum zalimun. Ba shi ne azzalimi ba, shi ku ne azzalimi. Sai ku suka da yo ai shi ma ya san gunki bai magana, dan me zai mai da mu ya ce wai mu tambaye su? Sun ma nuki su ala laqad alimta ma haula yantiqu, ai ba ka san ba sa magana. Yace au ba sa magana, ba sa magana. Suka ce to an zo wuri dama inda nake so a zo kenan. Afa ta'buduna min dunillahi ma la yanfa'ukum shay'an wa la yadurrukum, lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a. Da kun ba sa magana, to dan Allah ba sa magana kan yanzu ko a zo kuna bautawa abinda ba zai muku amfani ba, ba zai cuce ku da ko ina ba. Lalle wannan kaiton ku uffil lakum mata min dunillah. To da hujjar su ta kare, ba su da hujja, sai suka ce har riqu wansu aliyatakum, ku kona shi kawai shine abin da za a yanzu don ku nemo fansa wa gumakan ku da halaka. To yadda ka san Allah ya ɗauko wannan daga ibarar arnan Babila, wai ya yaƙi allolinsu ne fa suka zo za su yanke mar hukunci, ba ce a mar bulala ba, ba ce a sa takobi a sa ne, suka ce a ƙona shi. Oho, daman wanda ya yaƙi Allah hukuncinsa ƙuna ne, shi kenan kun yi kan hukunci tun daga nan, shi kenan. Da bulala biyar biyar kuka ce, to kuma kun yi lalata ku bulala biyar biyar a sannan. Ashe da wanda ya ƙi Allah ƙona shi ake yi. Har ruku suka ce wansuru alihatakum in kuntum fa'ilina, ku ƙona shi don ku kawo ɗauki ma allolinku in har kuna kishin allolin. A'a, ku ma kenan allolin katako da aka daddaka kuka ce a ƙona wanda ya haka, ina ku da kuka yaƙi Allah gaske, ina ne makoma ku ba wuta ba, kun yi kanku makoma. To shine ijtabahu, Allah ya zaɓe shi, ya mai da shi Abul anbiya, shine baban annaba ciki har da shugaban halitta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta hanyar ɗansa, babban ɗansa Isma'il. Hatta Annabi Shu'aibu ɗansa a babansa Madiyana da kake jin wa ila Madiyana akhahum Shu'aiban, Madiyana din sunan mutum, dan Annabi Ibrahim, shi dai ba annabi ba ne, amma shine kaka Annabi Shu'aibu alaihi salam. So ba ƙara annabi bayansa da ba ɗansa ba. Ittaba wa da ila siratal mustaqim.
وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Wa atainahu fid dunya hasana wa innahu fil akhirati lamina salihin. Wa atainahu fid dunya hasana. Annabi Ibrahim ala nabiyina Muhammadin wa alayhi salatu wassalam, Allah ya ce wa atainahu, mun bashi fid dunya hasana, mun bashi wato lada mai kyau tun daga duniya. Malaman tafsiri suka ce yana daga ciki da aka mai da dukkan annabawa jikokinsa, waliyai kuma jikokin jikokinsa.
Domin ba a taɓa annabi bayansa ba jikansa ba, ba a taɓa waliyi kudubi har alƙiyama ta tsaya da ba jikansa ba. Akwai wanda aka ba fiye da wannan? Ƙari kuma lokacin da inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ta sauka, da suka tambayi ma'aiki, ya rasulullahi, hadha salam kaifa salatu alayk? Mun san dai assalamu alayka ya rasulullah, salati ya za mu? Ya haɗa fiska ya shiru. Sunan wanda ya tambaye shi Bashirun Musa'ad. Daga ba sai ya saki fiska yake, ku zo ku jadda ku salati. Allahumma salli ala Muhammad, bai ce sayyidina ba, wai shi bai kira kan sayyidina ba. Shi za ka ga waɗansu in suna salati ba sa sa sayyidina, wai ai annabi ya faɗa ba. To dama annabi kake jira ya kira kan sayyidina? Sai ya ce qulu, ya ce qulu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim warham Muhammadan wa ala Muhammadin kama rahimta Ibrahim wa ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wannan salatin ana kiransa as-salatu Ibrahimiyya. Yace to haka za ku riƙa mun salati, wai in an zo salatin Allah kai wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati kamar yadda kai wa Ibrahim. Duk inda mutum yake a duniya ba abin da yake so kamar yaji Allah ya mai shi na daban ne na musamman sai Annabi Muhammad. Shi kullum Allah na ƙoƙari ta shi na musamman ne, shi ko yana shiga taro da dubi ya ce a'a shi ba na musamman ba. Kaga salati aka ce ayi ba, amma sai na cewa wai salatin ai ba ai an taba wa Annabi Ibrahim ba, Allah ya masa kamar yadda Ibrahim ba bana. To sai ya zama in an bar salati, in an yi annabi mu salati kullum sai an maida wa Ibrahim irin wannan. An ce kamar sallaita ala Ibrahim. A duk annabawa ba wanda ake kama suna a salatin manzon Allah a ce kama sallaita ala fulani sai Ibrahim shi kadai, saboda nassi ya zo da shi ko. To sai ya zama mene? Sai ya zama kenan wa atainahu fid dunya hasana. A zaman duniya ma Allah ya bashi wani kyakkyawan ambato, kyakkyawan lada, kyakkyawan daraja wanda za a yi ta ambatonsa a salati har alƙiyama ta tsaya. Wa atina fid dunya hasana wa inna fil akhirati lamina salihin. A lahira kuma Allah zai haɗa shi da burinsa, yana cewa rabbi habli hukman wa alhiqni bis salihin. Allah ka bani hukunci, ka tabbatar min da hukuncin annabta da ka bani. A lahira kuma ka haɗa ni da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sahabbai. Tunda wala karkatar fi zaburi min ba'di zikri anna al-arda yarisuha ibadiyas salihun. Da aka duk lokacin da ya ce wa alhiqni bis salihin, Annabi Muhammad da sahabbai ne sallallahu alaihi wasallam. A lahira kuma Allah zai cika masa wannan gurin ya haɗa shi da su.
ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. ثم أوحينا إليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم, sannan mun yi wayi a gare ka cewa ka bi hanyar babanka millata abikum Ibrahim, kakanka Annabi Ibrahim, ka bi hanyarsa. A nan wurin kowa ya sani ijma'ul ummati ne cewa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya fi dukkan halitta a ciki har da Ibrahim. To nan da aka ce ya bi shi ba, a'a, kamar yadda Maulana Bashir Adamu radiyallahu anhu yake faɗi ne, shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam in ya hau makaminsa na Ahmadiyya, Allah kuma ya tajalli a makamin Ahadiyya. Da in ka ɗauko ahadu, ka ɗauko rinjayen farko na Muhammadu, ka sa tsakanin ha ƙarami da dal, me za ka samu? Ahmadu. Kaga farkon sunan Muhammadu ya haura wajen ahadiyya, ya ɗaura minjaye a tsakanin ha ƙarami da dal, sai ahmadiyya ta tabbata. Sai ya zama a inda annabi ke daga shi sai Allah, kowa ma bai san me suke ciki ba. Da Allah duk wanda ya Hausa maka akwai buƙatar ya sauko ko babu? Akwai ko?
To in ya zo sauko wanda sai a ce anittabi millata Ibrahim hanifa. Da aka biyo wannan hanya Annabi Ibrahim ba hawa ba ne, saukowa ne. In ka zo saukowa wurin halitta, ka biyo ta Ibrahim, shine matakalan farko, domin shi ya fi kusa da kai a halittar Allah. In za ka je ga halitta, ka bi ta inda yake, ta hanyar da biyo. Shi yasa yake gaya wa sahabbai bayan Isra'i da Miraji, na ga annabawa, na ga annabuwa ne, na ga kamanninsu, Annabi Musa ga, amma ban ga a cikinsu mai kama da annabinku kamar Ibrahim. Hatta a kamannin halittar ma ya fi kama da Annabi Ibrahim akan sauran annaba. Kaga ittabi millata Ibrahim hanifa, ka biyo hanyar Annabi Ibrahim hanifar, hanya mai kakkiya, bata karkata wurin shirka ba, bata karkata wurin yahudanci ko nasaranci ba, hanya ta miƙe daidai. Wa ma kana min mushrikin, bai zama ko daga cikin mushrikai ba.
إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. إنما جعل السبت, a cikin jikokin Ibrahim din akwai Yahudawa waɗanda Allah ya ba su ran Juma'a ba su karɓa ba. Annabi Musa ya gaya musu, Allah ya zaɓa muku ranar Juma'a shine ranar idinku na sati-sati. Suka ce a'a, ai tunda Allah ya yi halitta kwana 6, ya fara halitta ranar Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a Allah ya kammala halittu gaba ɗaya, sammai bakwai da ƙasai da mutane da kowa. Annabi Adam shine na ƙarshe, an halicce shi bayan la'asar ranar Juma'a. To ran da Allah bai halitta ba ranar Asabar ne kawai, da haka ran da bai aiki ba mu ran nan muka zaba. Ran da Allah ya ɗauki ya yi takin wannan ranar off, ya zama ran nan da bai aiki ba ran nan muka ɗauka, mun yi cikin wannan day ɗin off mu ba. Ran nan da ba za mu aiki ba. Suka ce sun zaɓi Asabar. Imam Bukhari da Imam Muslim sun rawaito hadisi da isnadi ingantacce daga Sayyidina Abu Huraira. Allah ya ƙara masa yarda. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce nanul akhiruna sabiqun bayda annahum utu alkitaba min qabli qablana fa atahum Allahu al-jum'a faktalafu fihi fahadana Allahu ilayhi wa kullu umamin taba'un lana al-yawmu lana wa gadan lil yahud wa ba'da gadin lin nasara aw kama qala ma za ma'ana. Yace mu ne al'ummar da ta zo ƙarshe, Allah kuma ya mai da mu na farko. Allah ya ba Yahudawa Juma'a suka ki karɓa, suka yi jayayya. An ba Nasara suka ki karɓa, suka ce su kuma Lahadi suke so, wai ranar.